ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
إن شاء الله za mu dora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Jiya mun kwana ƙarshen aya ta 41, tun daga bayani da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi da tsari da ya ba ma bayi na maiwa a bayan ƙasa. Huwa allazi ja'alakum khala'ifa fil ardi. Allah ya ce Allah shine ya sanya ku mamaya, kalifofi a bayan ƙasa. Wasu ne suka gushe, kuma kuka zo. Kuma da ku gushe, wasu kuma su zo. Ribar ɗan adam shine lokacin da Allah ya kalifantar da shi a bayan ƙasa a cikin rayuwarsa, ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan dama na wannan lokacin kafin lokacin gushewarsa. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce hayataka qabla mautik, ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Ribatar rayuwa kafin mutuwa shine amfani da dama da Allah ya baka a rayuwa na shekaru, na lafiya, na wadata, basirarka da dukkan nau'ukan baiwa da Allah ya ma, ka yi ƙoƙari ka sarrafa su cikin ayyukan alkhairi kafin lokacin da damar za ta soci. Allah ya ce dukkan abin da kuka riƙe kuke bauta koma bayan Allah, yana magana da masu shirka da Allah. Allah ce ba abin da suke da mallakarsa a bayan ƙasa daidai da ƙwayar komayya. Duk abin da wani zai riƙe, kul ara'aytum shuraka'akum alladhina tad'una min dunillahi, kaje ce min dunillahi, kawai abin da ake kallo abun Allah ne, a'a ba Allah ba ne. Allah ya ce wallahi bai isa ba, bai kai ba, bai kawo ba, daidai da ƙwayar komayya bai da mallakarsa. Shi yasa na daga cikin asara mafi muni bautan wani Allah ko bautan wani tare da Allah ko kafirce ma Allah. Duk waɗannan ƙalubale da Allah subhanahu wa ta'ala ya jefa ma bayi, ba a taɓa samun wadda ya mai da martani ba. Duk wanda aka tambaya sai su ce Allah ne. Duk wanda aka tambaya sai su ce Allah ne. Wa yake kaza, wa yake kaza, Allah ne. Wa yake kaza, wa yake kaza, su ce Allah ne. Ba a taɓa samun wanda ya bugi ƙirji ya ce ni ba ne ko kuma wane na ba ne. Allah ya ce shi ne yake riƙe da sammai da ƙasai domin kar su zurɗe a kan bayi. Kuma idan da za su zurɗe, Allah ya ce ku zama ku yi tunani, wane ne zai iya tsare muku su daga afkawa a kanku ko daga afkawanku cikinta idan ƙasa ne? Babu. Wannan dalili ne akan Allah ɗaya ne, shi kaɗai ya cancanta a bauta mishi, ba wani abin bauta da gaskiya idan ba Allah ba. To sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءهم نذير ليكونن أهدى من إحدى الأمم. فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا. استكبارا في الأرض ومكر السيئ ولا يحيق المكر السيء إلا بأهله. فهل ينظرون إلا سنة الأولين؟ فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا.
Allah ya ce wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Allah ya ce kafirai Qurayshawa sun rantse da Allah. Allah ya ce sun kure maneji wajen rantsuwa da Allah. Wajahadu billahi wa aqsamu billahi jahada aymanihim. Allah ya ce sun rantse da Allah iyakar rantsuwansu. La in ja'ahum nadhirun, suka ce har idan mai gargaɗi ya zo musu, har in Allah ya aiko musu da manzo a cikinsu, la yakununna ahada min ihdal umam. Allah ya ce suka ce za su zama shiryayyu sama da yadda kowace ɗaya daga cikin al'ummomi da Allah ya taɓa turo musu manzo suka shirya. Allah ya ce sai da suka yi rantsuwa, suka ƙure maneji wajen rantsuwansu, don in za a yi rantsuwa sama-sama sai a rantse da Lata ko da Uzza ko da Manata. Idan an ƙure kwano sai a rantse da Allah. Wa aqsamu billahi, Allah ya ce sun rantse da Allah jahada aimanihim, iya ƙarshen ƙure manejin rantsuwansu. La in ja'ahum nadhirun, suka ce idan har mai gargaɗi ya zo musu, la yakununna ahada min ihdal umam, za su shiryu, za su bi Allah, za su bi manzon sama da kowace ɗaya daga cikin al'ummomin da aka taɓa aiko musu manzo suka shirya. Falamma ja'ahum nadhirun, Allah ya ce to lokacin da mai gargaɗin ya zo sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma zadahum illa nufura. Allah ya ce ba abin da zuwan san ya kare su, Allah ya ce sai daɗa gudun gaskiya, sai daɗa gudun gaskiya. Sun yi irin waɗannan maganganu da yawa tun kan zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Idan suka ji ɗuriyar Ahlul kitabi sai su ce inda yadda waɗannan suke da littafi haka mu ma Larabawa muke da littafi, suka ce da Allah ya bi biyayya. Wa in kanu la yaqulun law anna indana dhikran min al-awwalin.
ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين. فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah ya ce wa in kanu la yaqulun, sun kasance suna cewa law anna indana dhikran min al-awwalin, suka ce inda mu ma muna da wahayi, muna da littafi irin wadda aka saukar ma al'ummomin da suka gabace mu, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zan bayin Allah keɓantattu nagartattu masu bin shi da ikhlasi. Suka ce inda Allah zai gwada mu ma ya ba mu annabta, ya ba mu manzanci, ya ba mu littafi, suka ce da mun shirya sama da yadda kowace al'umma ta taɓa shirya ta bi Allah, lakunna ibadallahi al-mukhlasin, da mun zan bayin Allah na musamman. Fa kafaru bi, Allah ce gashi mun ba su sun kafirci. Fa sawfa ya'lamu, Allah ce da sanin za su fahimci kuskuren da suka tafka.
Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu.
ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Allah ya ce walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi, inda mun halakar da su kafin saukar da Alqur'ani, kafin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqalu, Allah ya ce wallahi da su ce rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasulan, Allah ya baka aiko mana da manzo ba, yaya baka aiko mana da ɗan aike ba, Allah yaya baka ba mu littafi ba, fanattabi'a ayatika, mu bi ayoyinka, min qabli an nadhilla wa nakza, kafin mu kaskanta mu walakanta. Allah da ka turo manzo da ka ga yadda da mu bi shi. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
An taqulu
أن تقولوا إنما أشرك آباؤنا
innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qabl.
أو تقولوا أنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلين.
Aw taqulu.
أو تقولوا لو أنا أنزل الكتاب لكنا أهدى منهم فقد جاءهم موعظة من ربكم ورحمة فمن أظلم ممن كذب بآيات الله وصدف عنها سنجزي الذين يصدفون عن آياتنا سوء العذاب بما كانوا يصدفون.
Har ma kana jin dumi ne kenan. Allah ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Allah ce gani littafin mun saukar muku da Alqur'ani mai albarka. Fattabi'uhu, Allah ya ce ku bi shi, wattaqu, ku kiyaye dokokin Allah, la'allakum turhamun, za a ji kanku. Walau anna anzalna, walau anna anzalna, walau anna unzila alkitabu min qabli, walau an aran masaki karanta ayan.
نعم.
Hadha kitabun
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
an taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina.
أن تقولوا إنما أنزل الكتاب على طائفتين من قبلنا وإن كنا عن دراستهم لغافلون.
An taqulu innama unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina. Allah ya ce saboda kar ku ce ai an saukar da littafi ne wa Yahudu da Nasara kawai, waɗannan an ba su Attaura, waɗannan an ba su Linjila kafin mu, wa inna an dirasatihim lagafilin, mu kuma ba mu iya karatun su ba, balle mu je mu ɗauka mu karanta. Ka san Allah duk ta inda zaka sha kwana ya sani, sai sha kanka. Shi yasa duk wanda zai mishi azaba sai ya tambaye shi ranar alkiyama, abin da ya kawo ka wutan nan an taba maka bayani? Sai ka ce eh, an ma bayani. To rantsuwa suka yi da Allah, wa aqsamu billahi jahada aymanihim, sun rantse da Allah wanda shine iyakar ƙarshen rantsuwansu, la in ja'ahum nadhirun, in mai gargaɗi ya zo musu, la yakununna ahada min ihdal umam, suka ce wallahi za su shirya sama da kowace al'umma da ta zo. Falamma ja'ahum nadhirun, Allah ce to yayin da mai gargaɗin ya zo, Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ma zadahum illa nufura. Allah ce ba abin da ya kare su da shi sai gudun gaskiya, sai nisantan shi manzon. Me yasa? Allah ce istikbaran fil ardi wa makara sayyi. Allah ce girman kai a bayan ƙasa da mummunan makirci. Ɗaya daga cikin tarko mafi haɗari da shaiɗan ke amfani da shi wajen ɓatar da mutum Lokacin da za a gaya mai gaskiya shine girman kai. Shine girman kai. Daga lokacin da ka ga al'amarin girman kai yana barbaranka, to kai saurin komawa zuwa ga Allah. Shi yasa Qur'ani zaka ji ana ta qala al mala'u alladhina istakbaru, qala al mala'u alladhina istakbaru, qala al mala'u alladhina istakbaru. Duk inda Allah ya sai yayi maganan masu girman kai, saboda su kafin su karɓi gaskiya daga wajenka sai sun kalle ka, ka kai matakin ka shiga cikin su. Wa idh yatahajjuna fin nari.
وإذ يتحاجون في النار فيقول الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا نصيبا من النار؟
Lillazina istakbaru. Walau tara idh zalimuna mawqufuna inda rabbihim.
ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا أنتم لكنا مؤمنين.
Lillazina istakbaru. To haka yake a Qur'ani. Mutanen Annabi Shu'aibu, Allah ce qala al mala'u alladhina istakbaru min qaumihi.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين.
To duk al'ummar da ta shuɗe har zuwa al'ummar mu, al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya kangare kaga yana faɗa da gaskiya, Allah sai ce girman kai, girman kai. Annabi dama ya ce batrul haqqi wa qamtun nas. A gaya ma gaskiya, ka san wannan gaskiya da ka ganta tsuran gaskiya, akwai da ko ɗansa bai isa ya gaya mishi gaskiya ba, saboda ka tsakaninsu da babansu duk abin da uban yake yi sai dai su yi ta kewayawa su nemi wa zai ma baban magana, amma su ba su isa su zo su gaya wa babansu gaskiya ko su mai nasiha ba. Akwai da ko matarsa ba ta isa ta yi mishi nasiha ba. Duk asalin original girman kai kenan.
Na'am.
Duk wanda ka ɗara shi, akwai da kaninsa ma bai sai mai nasiha ba. Amma muna fahimta? To wannan alama ne na girman kai.
Na'am.
Daga lokacin da kake mu'amala da mutane da zatinsu gudansu, wadda ka fi shi a ranka fin na zati shine ma'auni, to kana da girman kai. Saboda wannan kanin ka ne kawai, bayi da dama ya zo ya same ka ya ce yayi abu kaza da abu kaza nan da ake ya kamata a gyara shi. Bayi da dama, bayi da dama. In kana da wani aboki sai dai ya kewaya. To girman kai kenan. Aiki suka yi domin sun raina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Subhanallah.
Wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim.
وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. أهم يقسمون رحمة ربك؟ نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون.
Wa qalu suka ce laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suka ce me yasa idan Allah zai saukar da wannan alqur'ani ba zai saukar ma wani babban mutum daga cikin waɗannan garuruwa guda biyu ba? Idan a Makka ne akwai su Abu Jahl, idan Ta'if ne akwai su Urwatu bin Mas'ud al-Thaqafi. Laula nuzila hadha al-Qur'anu ala rajulin min al-qaryatayn azim. Suka ce a Makka a rasa wadda za mu bi sai Muhammadu. Girman kai ne ko ba girman kai ba? Sun nuna waɗanda su suke so, inda su ne da sun bi su. To galibi in kaga mutum ya taɓe ko yana faɗa da gaskiya, to girman kai ya ɗebe shi. Bai so a gaya mishi, bai so a gaya mishi.
Duka idan gaskiya ne da amana, sun san matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a wannan fage. Gaskiyarsa, amanarsa, kamewarsa, darajarsa. To amma dai tun daga irin yanayinsa bai kamata a ce shine annabinsu ba. Jama'a mun fahimta? Ko da yawa daga cikin masu mulki haka ne, masu gaya musu gaskiyan in kawai yana kan kujeran, to kawai in ya ce a risa, to dole ku risa duka. Idan ya ga ɗaya bai risa ba, to abokin faɗansa ne. Shi yasa idan gwamnatin ta zo mutuwa sai a yi mutuwar kasko, saboda ba wanda zai shigo ya same shi ya ce, "Your Excellency, abu kaza da abu kaza da abu kaza nan fa akwai matsala." Sai dai a koma gefe a je a yi ta zaginsa. Yana daga cikin matsalar da Fir'auna ya samu ke. Su Hamana da suke jikinsa, banda rubta shi ba abin da suke yi. Wannan Tubba da Allah ya ba da labarinsa, ahum khairun am qaumu Tubba'in.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Yana daga cikin manyan sarakunan Yemen da suka yi mulki mai ƙarfi a duniya. Gashi Allah ya ambace shi a Ƙur'ani. Ya taɓa fita wani rangadi. Lokacin da ya fita sai ya yiwo ta Makka. Da ya kalli Makka, ya ga yanayin Makka, sai ya ce wa makusantansa, "Zan yaƙi garin nan in shigo da ita ƙarƙashin masarautata." Akwai waɗansu fada-fada guda biyu na ahalul kitabi da suke cikin tawaga. Sai suka matsa kusa da shi suka ce, "Ranka ya daɗe, ka yi haƙuri mu wuce, garin nan ba zai taɓu ba.
Allahu akbar.
Mun karanta a cikin Attaura, annabin da zai zo ƙarshen zamani a garin nan da a haife shi, Allah ba zai bar a taɓa garin nan ba." Sai ya ce musu, "Mu wuce." Aka zo Madina, ya ga Madina da yadda take, sai shawara ya ce, "Za mu yaƙe su." Suka ce, "Ranka ya daɗe, mu wuce. Shi annabin in aka haife shi a can ya fara da'awa, nan kuma Madina nan ne base ɗinsa."
Allahu akbar.
Sai ya ce a wuce. Ba gashi Allah ya ambace shi da alheri ba? Amma kun ga ai makusanta ya samu na ƙwarai. Makusanta ya samu na ƙwarai. Amma Fir'auna ba zuwa suka yi suka same shi.
وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك؟ قال سنقتل أبناءهم ونستحيي نساءهم وإنا فوقهم قاهرون.
Allah ya ce wa qala al mala'u min qaumi fir'auna, manyan mutanen da suke fadan Fir'auna sai suka ce mishi, "Yalla boy, atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi?" Suka ce, "Yanzu haka zaka zura ido Musa da mutanensa suna cin karensu ba babbaka a Masar? Yalla boy, yanzu shikenan ka haƙura? Atazaru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak? Musa ba ruwansa, ba bin dokokinka. Yanzu yalla boy haka zaka zura ido?" Kala sai ya ce, "Sanukattilu abna'ahum." Ya ce, "To za mu karkashe 'ya'yansu gaba ɗaya." Ya zubu ko bai zubu ba? Ya zubu. Haka sai da suka kai shi cikin ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Idza arada Allahu bil amiri khairan ja'ala lahu wazira sidqi." Annabi ya ce idan Allah na nufin shugaba da alkhairi sai ya sanya mishi waziri, advisor, makusanta masu gaskiya da amana. In nasiya zakarahu, in ya manta wani abu, wannan makusancin sai ya tunasar da shi. Wa in zakara a'anahu, in ya tuna sai ya taimake shi. Ya same shi cewa, "Excellency, lokacin da muka tafi campaign waje kaza, mun yi musu alkawarin da mu yi musu gada.
Alkawari abin tambaya ne a wajen Allah. Waje kaza da muka je, mun musu alkawarin za mu musu mashaya na dabbobinsu. Waje kaza mun yi musu alkawarin da mu gyara musu hanyarsu. Wa in zakara, in kuma ya tuna, a anahu, annabi ya ce sai ya taimaka mishi. Wa idza arada Allah bil amiri ghayra zalik, annabi ya ce idan Allah na nufin shugaba da sunkuyan haka, wa ja'ala lahu wazira su'in, sai ya hada shi da mugun makusanci. Akwai wanda shugaban ne da kanshi zai ga waɗanda zai taimake su, ya ce musu wannan ku tuna mini, sun share shi kenan. Sai ya sauka wata ran su haɗu da shi. Yana daga cikin abin da shugaba ya wajaba a kansa, ya lazimta ma kansa, ya dubi waɗanda ya tabbatar ko cikin abokansa ne da su iya gaya mishi gaskiya. Ai a tasowanka ka san kowa cikin abokanka.
Gaskiya ne.
Ka san wadda koya ya kai shi bai zai ragar maka wajen gaya ma gaskiya ba. Sai ka ce to na ba ku makusanta na, kai ka zan PA ko SA mai gaya wa gwamna gaskiya.
Na'am.
Abin da ya kamata kenan, ko mai gaya wa shugaban kasa gaskiya. Ka rufe ido, duk abin da ne ka gaya mun tsakaninka da Allah. Saboda ka duk abin da ya taso, duk abin da ya taso zai zo ya gaya maka, za ka gane amfaninsa bayan ka sauka. Sayyidina Umar lokacin yana khalifa, da yake mai zafi ne, da alaramomi yake yawo. Idan zai damki wannan sai a ce kuzul afwa wa amur bil urfi wa a'rid anil jahilin.
بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Yana kai damka sai an rama jamishi ce yalla bai, Allah ya ce ayi haƙuri, ayi yafiya, ayi haƙuri da jahilai. Sai ya ce wuce ka tafi. Haka ne, haka ne. Eh, kamar sa mai girman kai shi baka yinsa, baka yinsa shine ka saba ma ra'ayinsa. Ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi shi kadai zai zauna a tsakanin al'umma, duk abin da ya faɗa daidai ne.
Gaskiya ne.
Duk abin da ya faɗa daidai ne. Ran da aka rantsar da Sayyidina Abubakar a khalifa, ya ce in kun gana kauce ko da ƙarfi ku dawo da ni. Wallahi abin da ya gaya wa sahabbai kenan. Ya ce in kun gana bauɗe, ya ce ko da ƙarfin tsiya ku dawo da ni kan daidai. Amma shugaba zai fito bainar jama'a da shekarunsa da jikoki ya rurruga ashar a cikin mutane, duk makusantan ba masu iya ce mishi yalla bai, haka bai dace ba. Ya yi rawa, ya yi batsa, ba wadda a makusantan zai ce ranka ya daɗe, hakan nan fa bai dace ba.
Gaskiya ne.
In ya tashi ya rawa, su masu tashi su kama rawa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Ko ba sa rawa, in ya fara rawan su ma su tashi su yi rawa. Shekaru sun yi gardama. Haka ne. Eh, haka ne. Allah ya samu dace.
Amin.
Allah ya ce wa makara sai da kuma mummunan makirci. Ɗaya daga cikin abin da ya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah ya ce bayan girman kai sai makirci.
Gaskiya ne.
Suna ganin shi bai cancanta ba. To da'awar ma yayi za a yi a kawo da ita, to makirci kuma ya zo. Ba da a bi ba girman kai, yaya da a kawo da ita? Makirci. Makirci. Duka kisoshin annabawa da manzannin nan ka je ka bi, kowa in ya tashi ba da labarin makircin da aka shirya mai. Annabi Nuhu ya ce
ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Wa makaru makaran kubbara.
ومكروا مكرا كبارا.
Allah ya ce sun yi makirci, makirci, babban makirci. Duka, duka, duk annabin da ya zo. Dama kasan kowace al'umma haka aka jarabta, kowace ƙasa. Akwai waɗansu ƙididdigaggun mutane miyagu a wannan ƙasar ko a jihar, wadda duk tsiyan da ake wannan sun zauna sun tattauna tsakaninsu. Annabi ya gamu da su a Makka. Su ne Allah ya kaɗa ƙiyansu, aka je Badar duka aka zub da gawawwakinsu.
Annabi Salihu, wa kana fil Madinati tis'atu yufsiduna fil ardi wa la yuslihun.
وكان في المدينة تسعة رهط يفسدون في الأرض ولا يصلحون. قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن لوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim.
فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين. فتلك بيوتهم خاوية بما ظلموا إن في ذلك لآية لقوم يعلمون.
Allah ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahatin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Garin Annabi Salihu, Allah ya ce akwai waɗansu miyagun mutane tara, su kuma su tara su suka addabi al'umma. In dai suka rufe ƙofa, to duk lokacin da aka buɗe za a zo da sabon zalunci. Wa kana fil Madinati tis'atu rahatin, Allah ya ce cikin alƙaryar Annabi Salihu akwai waɗansu mutane tara, yufsiduna fil ardi, Allah ya ce suna mugun barna a bayan ƙasa, wala yuslihun, Allah ya ce ba su gyara. Qalu, wata ran sai suka yi wani mitin cikin dare, taqasamu billahi ay tahalafu billahi, suka ce kowa ya zo ya yi rantsuwa. Za fa a yi kisan kai ne, a zo a yi rantsuwa. Ƙasa har masu mulkin nan suna yi. In wani za a bashi komishina ko ce mace, to ka rantse za ka mun biyayya. A'a, ka yi rantsuwanka, ka je ka yi abin da ya dace. Rantsuwa ba za ta kama ka ba akan zalunci. Kalu suka ce taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu, za mu far musu mu kashe su cikin dare da shi da iyalansa. Abinda aka shirya a daren, za a kashe Annabi Salihu da iyalansa duka. Thumma lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna mahalika ahlihi. Idan an kashe shi da iyalan, su kuma za su zo ta'aziyya. Su ce ma shahidna mahalaka ahli, mu ai ba ma maganin muna can ai muka ji labarin ai ga abin da ya faru. Su za su sa a kashe shi, su za su fara turo shinkafa. Haka ne, eh, su za su sa a yi barnan, su za su fara kawo kuma ɗaukin gaggawa. Ma shahidna mahalika ahli, ya ce ai mu babu nan ma aka yi abin ya faru, eh, ba ma wajen. Wa inna lasadiqun. Wa makaru makaran, Allah ce sun shirya makirci babba. Wa makarna makaran, Allah ce mun miyar da martani wa makircin da suka yi. Fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, Allah ce to ka dubi a ƙarshen makircin su ya kasance. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, Allah ce mun markaɗa su da jama'ar su baki ɗaya. Fatilka buyutuhum kawiyatan bima zalamu, Allah ce ganin gidajen su sun zama kufai saboda zaluncin da suka yi. Inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun, Allah ce cikin wannan labari akwai aya, abin ɗaukan izna, abin ɗaukan wa'azi, Allah ce ga mutanen da suke da fahimta da kuma sani. To makirci ba irin makircin da ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ma annabi an taba zama cikin wani dare, suka ce a ɗauki matsaya ɗayan uku, ƙa'idar zaman kawai ɗayan uku, kuma da'awar an zo ƙarshe. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka.
وإذ يمكر بك الذين ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, Allah ya ce ka tuna lokacin da kafirai suka haɗu ana mitin, ana shirya maka makirci, liyuthbituka, na farko ko a nemi wani kurkuku a kama shi da ƙarfin tsiya a sa shi a kurkukun, ba zai fita ba sai ran da ya mutu a fidda gawansa.
Aw yaqtuluka, ko a je a far mishi a kashe shi kawai kowa ya huta. Aw yukhriju, ko kuma a fidda shi daga Makka. Suka ce babu na huɗu. Annabi Yusuf ma da aka yi mitin din, ai zaɓi ɗaya ne, kisa. Ɗan uwansa ne ya ba da shawara, ya ce a ƙara ya zama biyu, ko a batar da shi ko a kashe shi. Saboda ko dai a je a tsare shi a kurkuku, ko a kashe shi, ko kuma a fidda shi a Makka. Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah. Allah ce suna makirci, Allah na shirya musu martani akan nasu. Wallahu khairul makirin. Allah shine mafi alkhairin masu makirci. Ma'ana duk tukunka in Allah ya shirya maka nashi, da kai da nakan sai ku fada. To haka aka shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda sunaye, banda ƙaryatawa, a ce sihiri ne, a ce waƙa ne, a ce bokanci ne, duka duka wannan domin a ribaci wawaye ga barin abin da ya zo da shi na shirya. Duk na cikin makircin da aka zama ake musamman ƙwararru ake gayyatowa a ce ku kalli Muhammadu da kyau, ku fitar da sunan da yanzu zai yaɗu a kansa. Wallahi akwai Walid bin Mughira, an taɓa bashi wannan kwantarakin. Allah ya ba da labari ko Suratul Muzammil ko Mudassir.
إنه فكر وقدر.
Innahu fakkara wa qaddar. Allah ya ce yayi shiru, kara yayi tunani wani suna zai raɗa wa annabi, da me zai jefe shi. Wa qaddar, ya kaddaro, ya kirdado abin da zai faɗa. Allah ya ce
ثم قتل كيف قدر.
Sake ayan, innahu fakkara.
إنه فكر وقدر.
Fa qutila kaifa.
فقتل كيف قدر.
Summa qutila kaifa qaddar.
ثم قتل كيف قدر.
Allah ya ce to fa qutila kaifa qaddar, yadda yayi tunani da nazarin ma Allah ya ce an tsine mishi albarka. Yawwa, ba yayi nazari ba? To tun daga nazarin hasashe kirdadon da yayi me zai faɗa, Allah ya ce an tsine mishi albarka lokacin kirdadon. Summa nazara, summa abasa.
ثم نظر، ثم عبس وبسر، ثم أدبر واستكبر.
Summa nazara, da ya iso yanzu ya gaya musu abin da ya rerayo ya zo da shi, zai presenting abin da aikin da aka bashi. Summa nazar, ya kalle su ya shiru. Summa abasa wa basar, ya dake ya tsume. Allah yana kallon matsiyaci. Fakala in hadha illa sihrun yusar.
فقال إن هذا إلا سحر يؤثر.
Karshe da ya ce duka tsafe-tsafe ne kawai Muhammadu yake jan mutane su waɗannan abubuwan da yake faɗa kaza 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 kaza, ya faɗi faɗan sai ya gama. To duk na daga cikin makirci. Istikbaran fil ardi wa makara sayyi. Allah sai ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Allah ya ce kuma mummunan makirci bayi sauka sai kan ahalinsa. Wannan kuma sunnar Allah ne. Shine Allah ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce ai ba abin da suke jira sai sunnar al'ummomin da suka shuɗe, tsari da Allah ya biyar da al'ummomin da suka shuɗe. Falan tajida li sunnatillahi tabdilan. Allah ce ba za ka taɓa samun canji a sunnar Allah ba. Walan tajida li sunnatillahi tahwila, ba za ka taɓa samun sauyi a sunnar Allah ba. Ko position ba a canzawa. Walan falan tajida li sunnatillahi tabdilan shine a ɗauke wannan da li sunnatillahi tahwila shine a ɗauki wannan a dawo da shi gurbin wannan, wannan a mai da shi gurbin wannan, amma duka suna nan. Allah ya ce a sunnar Allah ba za ka taɓa samun canji ba.
Yadda aka ma waɗancan da suka yi makirci wa annabawa, Allah ya ce abin da zai faru kenan. Duk dabarar mutum bai isa ya canza tsarin Allah ba. Yadda ka san ba yadda za ka yi matar wani ta ɗauki ciki ta haifi ɗan tinkiya. In mutum ne, mutum za ta haifa, ita ma tinkiya za ta haifa, akuya ma jinsinta za ta haifa, saniya ma jinsinta za ta haifa. To haka Allah ya sanya duk wanda ya yi makirci, wala sai ya sauka kansa. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Kar ka yadda a zauna a shirya ma wani makirci da kai. Koransa ake so a yi aiki, me ake so a jefe shi da shi, wani sharri ake so a mishi. Kar ka yadda, kar ka yadda. Duk abin da aka haɗa kai da kai, wallahi sai ya dawo, sai ya dawo. Allah ya ce wannan kuma sunnar Allah ce da ta gudana cikin al'ummomin da suka shuɗe tuntuni. Allah ya ce kuma sunnar Allah ba ta canzuwa. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahli. Duk wanda suka shirya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan makircin, banda waɗanda suka tuba daga cikin su irin su Abu Sufyan, akwai wanda bai girbi abin da yayi ba? Babu, babu. Allah ya ce falan tajida li sunnatillahi tabdilan walan tajida li sunnatillahi tahwila. To sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim. Allah ya ce ba za su yi tafiya a bayan ƙasa ba, su je su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Hausawa ai suka ce tafiya mabuɗin ilimi ko? Allah ya ce to ku kewaya, ku je ku ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace ku ya ƙare. Idan wata kujera kake zaune a kanta a ofis ɗinka, in kana so ka more kujeran ka ɗana, wadda ya sauka a kujeran ya layin da zaka bi kenan. Duk layin da kake so ka ɗauka, duk layin da kake so ka ɗauka a rayuwa, to akwai wanda sun bi layin har sun yi ritaya. To in kana so ka more ma wannan hanyar, to ka je ka bibiyi wadda suka gabace ka akan wannan hanyar, za ka ɗauki izina. Ya jami'in tsaro ne haka kawai zai tare mutum don cin zali ya sa shi ta tsallan kwado. Yarima sa ta tsallan kwado. Eh, ritaya yana zuwa da kanka da ka yi tsallan kwado. Karka yadda duk damar da Allah ya baka a rayuwa kai zalunci da damar. Idan hukunci ne a hukunta mutum bisa laifinsa, daidai ne a hukunta shi, amma ban da zalunci, amma ban da zalunci.
Amin.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, yanzu ba sa yi tafiya a bayan ƙasa ba, fa yanzuru su ga kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suka gabace su ya ƙare. Kanu wa kanu ashadda minhum quwwa. Allah ya ce su waɗancan sun ma fi su waɗannan na al'umman ka ƙarfi. Wa akthar amwalan wa aulada. Allah ya ce sun fi su kuɗi, sun fi su yaya. Duk abin da mutanen Makka suke maka, Allah ce su bi labarin waɗanda suka gabace ka. Adawa, Allah ce suna gaba da su a komai. Samudawa suna gaba da su a komai. Mutanen Annabi Shu'aibu suna gaba da su a komai. Allah ce su je su bi su ga yadda abin ya kasance. Ga gidajensu, ga garuruwan da suka rayu. Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayli afala taqilun. Allah ya ce ai kuna wucewa safiya da marice ta cikin garuruwansu. Allah ya ce bara ku ɗauki izina ba.
Idan ƙarfi ne na zalunci, Adawa lamba ɗaya ne.
Na'am.
Su har suna gaya ma Annabi Hudu, kullum ka tashi magana ka ce za a kama mu a mana azaba, a mana azaba. Hudu, waye zai mana azaba? Man ashaddu minna quwwa.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun, Allah ya ce amma Adawa, fastakbaru fil ardi, sun yi girman kai a bayan ƙasa, bi ghairil haqq, ba tare da haƙƙi ba. Wa qalu, suka ce man ashaddu minna quwwa, suka ce waye fi mu ƙarfi, waye zai iya zuwa ya kama mu ya azabtar da mu? Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to basu lura ba Allah da ya yi su ya fi su ƙarfi? Shi Allah in zai yi ka da ƙarfi sai ya yi ka kafi shi ƙarfi. To da Allah ya tashi halakar da su sai ya turo guguwa. Guguwa suka ga yadda take fancakali da gine-ginensu. Lokacin da suka hango ta suka ce alhamdulillah, za a samu ruwa. Annabi Hudu ya ce ba ruwa bane, ba ruwa bane, ba ruwa. Masta ajaltun bi, ya ce abinda kuka ce a zo da shi din ne. Rihun fiha azabun alim, iska ce da take ɗauke da azaba mai tsanani, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Allah ya ce iska ce tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana markaɗa komai da izinin ubangijinta. Ma tadharu min shay'in atat alayhi
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته
Duk inda guguwar ta bi, Allah ya ce to sai dai a zo a share kawai. Illa ja'alatu karam, in dai ta bi ku, labarin gini, labarin ice, labarin komi babu. Haka suka karce karce karce. Iska za ta bi mutum, to za ka iya tsere guguwa ne? Haka za ta je, kana ganin mutum na gudu har ka fara ganin kafansa ya fara rabuwa da ƙasa, yadda jirgi ke tashi, sai ta yi sama da shi can sai ta sako shi, in ya faɗi sai kansa ya tsinke. Sakharaha alaihim sab'a
سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma. Ini bakwai, sakharaha alaihim sab'a layalin, dare bakwai, wa samaniyata ayyamin husuma, da ini takwas, kaga kwana 7 cikakku tana kadawa a kansu, sai da ta kashe su duka. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ya ce ka sake haɗuwa da wani a cikin su? Ka je ka ga gidajen su, ganan gine-gine da Allah ya bari don ya zama izna. Kai ka san ba irin ku ne suka gina gidan ba, kuma ka san ba irin ku ne suka shiga ciki ba. Hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza?
تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا.
Allah ya ce ko baka taba ganin su ba, ka taba jin ɗuriyar su? Gaba ɗaya Allah ya ɗaga su a bayan ƙasa. To Allah ya ce in dai kafirci ne, to waɗanda suka gabaci mutanen Makka sun fi su ƙarfi da ƙarfin tattalin arziki da ƙarfin jiki, sun fi su ‘ya'ya, sun fi su dukiya. Kanu wa kanu ashadda minhum quwwa. Allah ce sun kasance su ne mafiya ƙarfi. Wa ma kana Allah li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Allah ce kuma bai kasance akwai wani abu da zai gagari Allah a sama ko a ƙasa ba. Wani abu a ce wannan abun zai iya buwayar Ubangiji, akwai abun? Babu. Innahu kana aliman qadira. Allah masani ne Allah mai iko ne. To sai ya ce,
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة، ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akidu Allahu nasa, Allah ya ce inda Allah yana kama mutane bima kasabu, da abin da suke yi na laifi, idan kun yi a muku, in ka yi a maka, ma taraka ala zahariha min dabba, Allah ce da yanzu duniya ba kowa. Yawwa, kaji ko ce gaskiya ne. Eh, gaskiya ne. Inda a ce kana yi a maka, Allah ce da yanzu ba kowa. A wani ku ya ce walau yu'akidu Allahu an-nasa bi zulmihim.
ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة.
Allah, na'am.
ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون.
Walau yu'akidu Allahu an-nasa bi zulmihim, inda Allah na kama mutane ya hukunta su da zaluncin da suke yi, ma taraka alaiha min dabba. Anan ma Allah ya ce da yanzu a duniya ba kowa. Da ba kowa. A wani ku ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair.
ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم.
Fa nazaru alladhina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Allah ya ce walau yu'ajjilu Allahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair. Allah ya ce idan da Allah yana gaggauto wa mutane sharri irin yadda yake gaggauto musu da alkhairi, inda Allah yana gaggauta amsa addu'ar mutane na sharri yadda yake gaggauta amsa addu'ansu na alkhairi, la qudiya ilaihim ajaluhum. Allah ce da kwanan kowa ya kare. Ka san wani in ya fusata, ita kanta Najeriya idan ya banko wani addu'a har shi bai fita ba. Eh, gaba ɗaya zai dunkule ya mulmulo. To inda Allah na amsa. To sai ku takarkara ku yi addu'a na sharri, Allah sai ya watsar. Ku yi na sharri ya watsar, in kun yi na alkhairi sai ya karɓa ya aiwatar muku. Allah ce inda yadda kuke addu'an sharri, yadda kuke addu'an alkhairi a amsa, haka kuke addu'an sharri a amsa, Allah ce da ba kowa. Ka san abin da baka fahimta ba yanzu, inda za a bashi dama, a bashi dama a ce ya roƙi abin da yake so yanzu a biya mai buƙata, wani zai ce kai ne bai so. Eh, wani iya bakin cikinsa ya daga ido ya ganka. Haka ne. Eh.
Allah ya shiga uku.
Allah ce walau yu'akidu Allahu an-nasa bima kasabu, inda Allah na kama mutane da laifuffukan su, ma taraka ala zahariha min dabba, da bai bar wani bawa da yake tafiya a bayan ƙasa ba, walakin yu'akkiruhum ila ajalin musamma, sai dai Allah yana jinkirta musu zuwa ga wani ajali ambatacce kayyadadde, shine ranar alkiyama. Idan kana yi ana rubutawa, kana yi ana rubutawa, kana yi ana rubutawa, to akwai kuma inda za a je a karanta maka a biya ka. Fa'iza ja'a ajaluhum, Allah ce idan ajalinsu ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira, to lalle Allah mai ganin bayi ne. Nan kuma duk abin da ake yana gani, sannan kuma zai yi sakamako akan abin da aka aikata. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Fatir. Abin da muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kure Allah ya yafe mana.
Amin.
Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.